Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Canjin Bazata, kashi na 19 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Kwana 3 da tafiyar shi, washe gari na ji shigowar mota kamar in yi gudun taro shi, dan sosai na kewar shi. Sai dai katon ciki na ba zai bar na yakan ba, na yi yunƙurin miƙewa ƙafata ta riƙe. Dole na koma na zauna. Sai gashi ya shigo, wa zan gani bayan shi? Hajja ce. Murna ce ta kama ni, na ce ashe gaskiya na kasa tashi. Ki ce ke kika riƙe kafar. Yar dariya ta ce rakonta da yarinya shi yasa na biyo mai gidan tunda kin tsufa. Na ce ai na ga alamar hakan, gashi daga isowar ki na kasa tashi. Nan na yunkura na tashi zaune, na ce Ma'u ta kawo mata ruwa da abinci. Na ce Hajiya ina zuwa, yi maza ki je wurin mijinki. Ruwa na ɗauka ina shiga ya janyo ni ya zaunar, na tsiyaye ruwan na miƙa mishi. Wato ba kya ji ko ba za ki bar yin girkin nan ba? Motsa jiki ne fa nake yi. Na ce ya haƙuri, na ga kamar ba ka son girkin mawun ne. To ba larura ba ce za ki tabbata a haka ne? Wanka kawai ya ci abinci ya ɗauki ki. Ɓata rai ne na ce haba dai, daga dawowarka kuma ai ka bari ka huta, amma kake ƙoƙarin fita. Kallo na kawai ya yi murmushi tare da ficewa daga gidan. Komawa wurin Hajja ne na zauna muna gaisa, ina tambayar ta mutanen gida. Na can san bai faɗa min zai ɗauko min ke ba. Asali ma ba mu yi da shi zai biya Malumfashi ba. Ta ce kuma kwanaki ya je garin sai yawa uwar taku maganar zai zo ya tafi da ni don in kula da ke sosai. Sosai ma Rakiya ta so zuwa tunda ta ji zancen. Uwar taku kuma ta ce in bar ta ta zo duk da ta san za ki fi jin daɗin gani na kusa da ke. To jiya ya biya ya ce idan ya dawo yau za mu taho. To an yi rashin sa'a, Rakiya tun jiya ta tafi Kankara gaisuwar aminiyarta da ta rasu, sai yau din za ta dawo. Yar dariya ne na ce wai ki ce mita na can yau idan gwaggo ta dawo. Muna ta hirarrakin mu har dare. Na kai ta ɗakin da za ta zauna don ta samu ta kwanta ta huta. Ƙwarai na ji daɗin zuwanta, ko ta ina ji ake yi da ni. Ga ta ga Baba Kulu, momi ma kullum sai ta yi waya. Takan zo daga lokaci zuwa lokaci, ballantana kuma ogan da ban san yadda zan misalta kular da yake bani ba. Yakan faɗa min rasa yanda zai yi da ni yake yi Suhaina. Idan na tuna kin taɓa ɗawainiyar ciki wanda nawa ne. Da ni da ke, amma na baki ke kaɗai da cikinki. Ba tare da na taimaka miki ba. Ni dai nakan yi murmushi kawai inda ya tuno min da wannan zancen. Wata safiyar Talata na tashi da ciwon kai, tunani na zai ɗan daina. Don haka ban shaida wa ogan ba har ya fita. Da ƙyar na daure ne wanka. Na ji dai bai daina ba, na kira da ta sa'a ta ce in hanzarta yanzu dan tana cikin aiki ne. Da sai ta zo gidan. Na ce to bari in nemo darta a waya, ta ce ba sai kin shaida ba, zai shiga mitin yanzu. Na ce na manta, ga nan zuwa to. Nan na faɗa wa Sajiya zan je asibiti, har suna haɗa baki ita da Baba Kulu wajen tambaya ta lafiya. Na ce ba komai, kaina ne kawai yake ciwo. Hajja ce ta ce ko in zo mu je tare. Na ce a'a, zan dai je ni kaɗai. Daraja ce ta mun tambayoyi game da yadda nake ji. Ta mun duk abin da ya dace, na gama zan wuce ta ce Darta ya fito. Idan za ki je ki faɗa masa abin da yake kenan. Na ce haka ne, bari in ƙarasa. Na wuce tinskin tiskin sanin wace ce ni. Bata tsaya yi min iso ba, ta dai gaishe ni, na murɗa handle ɗin na shiga. Me zan gani? Ahmad ne zaune, ya ma bar kan kujerar shi ta likita. Ya zauna kan kujerar mai ganin likita, kujeru guda biyu ne. Ɗayar wace ce zaune suna fuskantar juna. Kallo ɗaya ne mata na shaida ko wace ce, budurwar da muka taɓa haɗuwa da ita ne a ofis ɗin shi lokacin da Abdullahi ya kawo ni. Shi kuma ya wulaƙanta ni a gabanta. Lokaci guda na ji faɗuwar gaba. Dama har yanzu suna tare, na tambayi kaina. Ƙare musu kallo ne sai na juya na fice, ido na ƙyar nake gani. Ido na da ƙyar nake gani, sai na ji ciwon kan ya dawo min sabo. Na isa inda Malam Isa ke jira na, na faɗa motar, ya ja muka bar asibitin. Muna tafa ina wayo ko zan ga Ahmad ya biyo ni. Amma ko mai kama da shi ban gani ba. Sadadawa ne kamar barauniya na shige ɗaki na, zama ne dirshan a tsakiyar gadona. Na dafe goshina da hannayena. Tunanin makomata a gidan Ahmad nake yi. Ba zan manta ba ko zolayar kaina da maganar da Abdullahi ya taɓa yi wa Ahmad. Ya yi Ya yi wa budurwar tashi alƙawarin aure da zarar ya kammala ginin gidan shi. Gashi kuma na gamsu tare da shaidar cewa suna tare. Anya kuwa idan ta shigo ba zan raina kaina ba? Ita da ya gani da kanshi yana so, ni kuma da aka yi mini fin ƙarfi ya kada ni da shi. Na daɗe cikin tunanin da na rasa mafita sai na kama hawaye. Turo ƙofar da aka yi ba sai na ɗago ido ba har sai da ya janyo kujerar madubi ya zauna a gabana muna fuskantar juna. Hannu biyu ya sa ya tallafi ya bashi ya zura min ido. Magana yake min a hankali. Ki yi haƙuri ki daina kukan, me abin tashin hankali don kin gani da mace? Alhalin kin fi kowa sanin irin aiki na. Wannan da kika gani ‘yar uwata ce, ‘yar uwarta ce yake lebo. Na dago idanuwa na da ke ta faman zubar da hawaye na ce me abun wani boyo haɗaɗɗiya mai kilas wadda ba gidajiya ba, ‘yar boko ƙarshen zamani da zaka aura. Ai dama babban goro sai magogin ƙarfe. Ni ma dama ai karambanin akuya ne gaida kura. Amma bakin rijiya ai ba wurin wasan makaho ba ne. Kawai ina kukan tausayawa kaina ne. Idan matar so ta shigo, matar tushe ai ba za ta yi wani armashi ba. Ƙara zuba min ido ya kamar mai nazarin wani abu. Duk wannan jerin maganganun naki wai me suke nufi ne? Ni dai na ci gaba da kuka na ina share hawaye. Shi dai rarrashi na yake yana faɗa min in duba cikin jikina in ƙyale wannan soki burutsun. Ni dai na kunnen uwar shegu da shi. Da ya ga ba ni da niyyar yin shirin ya ce in dai ba so kike in hawo gadon nan ba to ki yi shiru. Dan tausayin ki yasa ban hawo ba. Dan garin lallashi za a iya sauya babi. Magana Hajja muka riƙa jiyowa ne saurin sauka daga kan gadon ina share hawaye. Na buɗe ƙofar. Ganin ya fito sai ta zauna, ke kuma haka ake sai ki dawo ba sanarwa, mu ki bar mu muna tunanin ko yaya. Kafin kai ga magana ta zuba mini ido. Me kuma ya samu fuskarki ko duk ciwon kan ne? Kai na ɗaga mata ta ce to Allah ya sauwaƙe. Daga haka da haka sai ki ga an rabu. Sun baki magani dai ko? Kan na kuma ɗaga mata sai a sannan ma na tuna da magunguna. Baba Kulu ce ta shigo ita ma sannan ta min suka fita tare. Ahmad ne ya fito, yaya kin haƙura ko ni za kin haƙura ne dan ni ina so in je in sallah. Baki na turo ban yi mai magana ba. Da daddare ko da muka zo kwanciya juya mishi baya ne na sa kaina wurin kafafuwan shi. Ya ɗauko fulan ya sa a bayana. Rungumo ni ya ta baya yana raɗa min. Kin kuwa san hukuncin macen da ke juya wa mijinta baya matuƙar bata nemi izinin shi ba? Amma ni na yafe miki da yake na san kina fama da kanki ne. Haka muka tashi da safe tunda na gaishe shi ban kuma magana ba, kujera na koma na zauna. Ya zo ya zauna kusa da ni. Ya dai madam, ko akwai damuwa ne? Girgiza kaina ne ya riƙo kafaɗuna. Tunda na yi lallashin na baki baki kin ki yadda, to mu je ɗaki na. Sauran girgiza kaina ne. Ni ya wuce kawai. Ya rage murya, daga gani na da budurwa wannan irin bori haka, ranar da zan ƙara aure kuma sai yaya? Idanuwa na na watsa mishi ya miƙe, bari in yi shirin ofis, mu je ki taya ni. Na miƙe na bi bayan shi. Daga nan aka bar maganar budurwa, duk da dai da na tuna sai yanzu kamar in kwarma ihu. Sai in ta ganin har kamar ma ya auro ta. Inda nake jin sauƙi ɗaya ne idan na tuna ginin gidan na mace ɗaya ne. Sai dai abin da na manta namiji sai dai idan bai sa ma kanshi jarabar son ƙara aure ba. Don haka idona da wayona cikin ƙannen babana akwai wanda ya saida dawar da ya noma wacce suke ci da iyalan shi ya biya sadakin wata bazawara. Kwana 5 tsakani na tashi da naƙuda wadda ban bari Ahmad ya sani ba dan bai matsa mun ba. Sai bayan fitar shi Hajiya da Baba Kulu suna tare da ni. Baba ce ta ce ko za a kira mijinta ne. Na ce ya haƙuri Baba, mu ƙara gani tukunna, ni a tunanina waccan a gida na yi. Wucewar awa 3 Allah ya taimake ni ya sauke ni lafiya na samu namiji. Mahaifar na fadowa Baba Kulu ta kira wayar Ahmad. Ahmad bata shiga ba na karɓa na nuna mata na ce ta kira min Sister Rabi. Ai kan ban tashi daga inda nake ba ta iso ta karɓi yaron a hannu. Hajiya bayan ta kwashe min jini ta min allura muka wuce banɗaki. Inda Hajja ta taimaka min. Dan jina nake kamar iska za ta ɗauke ni saboda nauyin da jikina ya min. Yanzu kuma babu shi. Ta fita ta kawo mini bagaruwa cikin wata kwantena da ke jike da ruwan zafi. Nan ta fito ta banni domin na ɗan gyara kaina. Sai da na gama tukunna na fito na samu wasu Hajiya Babba sun iso da anta amarya da yaran Hajiya Babba.
Su biyu, Anti Liba da Anti Zainab. Kausar ma ta iso, na wuce suna min sannu. Na zauna bakin gado. Kausar ce ta miƙo min kayan mai ina murza mai tana min sannu. Kin yi ƙoƙari, wannan uban bebi haka da kika sulluɓo mana, ai dole ki riƙa tafiya da ƙyar. Na ce zaɓo min zani da riga na atamfa mai ɗan ɗinki mai sauƙi in sa. Na sanya bayan na mutsutsuke jikina da wata haɗaɗɗiyar humra. Ta ce mutuniyar haffa kin fito. Nan da nan kafa ki sa angon ƙarni ya kyasa idan ya iso. Na ce lokacin da nake kwance ba, Allah ya kyauta miki, kina min wannan magana tun ban gama dawowa hayyacina ba. Ta miƙo mini kofi wanda ta haɗa mini ti na sha. Anti Luba ta shigo da kwanukan abinci a hannunta. Maza shanye shayin nan, ki zo ki ci abinci, kin ji mai jego? Na ce na gode, Anti Luba. Sai da aka ɗan jima na ci abincin, tuwon semo ne da miyar kuɓewa ɗanya. Duk yanda na so yin bacci bai samu ba saboda jama'ar da ke shigowa. Ahmad ne ya iso, mutanen da ke ɗakin suka yi mishi barka suka fita. Zama ya yi kusa da ƙafafuwana, ni kuma ina kwance. Sannu da ƙoƙari, amma ya baki bari an sanar da ni na zo mu je asibiti ba? A hankali na ce ka yi haƙuri, na ga abin da sauƙi ne. A faɗa maka a ɗaga maka hankali, kana cikin aikinka. Ya ce sista ai ta yi miki komai ko? Kai na ɗaga mashi. To tashi ki sha magani. Ya shiga buɗe magungunan da shine ya shigo da su. Na yunkura ya tallafo ni na tashi zaune, yana miƙo min magani ina sha, yana bani ruwa. Da na gama sai na gyara kwanciyata. Ina kallon shi yana tofe yaron da addu'a, ya bashi zamzam. Ya gama kallon shi ya kwantar da shi kusa da ni. Bari in barki, mata na son shigowa, ki ci abinci sosai. Zan faɗa wa Kausar abin da za a dafa miki, da za a bar ki ma da bacci ya kamata ki huta sosai. Sallama muka ji ya amsa, ni ma na amsa. A hankali Rufaida ce ta shigo. Ta gaishe shi, ina mata maraba, ya ce ku koma falo ku bar ta ta samu ta huta. Dan ɓata rai ta yi ta ɗauki jaririn ta fita, shi ma ya fita ya ja ƙofar. Washe gari anta amarya ta ɗauki bebi ta kai wa Abba ya mushi huɗuba. Ranar da muka yi kwana 3 da daddare muna zaune mu uku, ni da Hajja da Baba Kulu. Yaron yana bacci cikin gadon shi. Baba ce ke cewa banda abin 'ya'yan zamani, komai aka ce su yi sai su ce camfi. Ai da an ɗora wa yaron nan maganin baki, kowa ya zo fa sai ya tanka. Hajiya ta ce yaron ne tabarakallah, har ya fi iyayen shi kyau. Na ɗan tura baki, amma dai banda ni, ni kan bai fi ni kyau ba. Ta ce ke tafi can, mijin naki ma ai ya fi ki kyau. Na ce lala, ke da kika ce sanda aka haife ni saboda kyau na daban sha'awa, idan kika yi min wanka kasa ajiye ni kike, sai ki ji kamar ki sace ni. Ta kama baki, ka ji ni da ja'ira, yaushe kuma na ce haka kamar a sace ki? Ta je wani da fulo muka sa dariya ni da Baba. Na ja abin rufa na ce ni dai na kwanta, Allah ya ba mu alkhairi. Baba ce ta miƙe, mu kwana lafiya baƙon duniya, ta faɗa tana leƙa gadon shi. Dama Hajja tare muke kwana tunda na haihu. Ana jibi suna Anti Kubura ta iso, wanda ban yi tsammanin zuwanta ba sam. Kayanta kawai ta ajiye ta iso gidana. Bata zo da yaranta ba. Wata harar tsatsiyar sarƙa da ke sheƙi ta buɗe ta bani. Tana cewa ga kyautar na haifo musu bebi. Nan ne ta mata godiya ta bani na yaranta kowa da nashi. Wa ba abokin damben su har da namijinta. Na wasu na ribam ne kala-kala, sai mayukan gyaran gashi, sai set-set na kayan yaro masu matuƙar tsada, sai turarruka designers. Na ce kin gama anti? Ɗazu yaya Kabiru da zo shi da anta Aisha. Shi ya koma, ita ta wuce gidansu na nan sai an yi suna. Akwati biyu suka kawo min, shi ma Abdullahi ɗazu Kausar ta kawo nasa akwatuna. Har abokan shi duk wanda zai zo baya zuwa haka. Na ƙara da cewa ni kayayyakin sun yawa har firgita ni fa suke yi. Yar dariya ce ta ce wa ya ce miki sun yawa? Ai daɗin haihuwar kenan, baki ji kirarinta ba ta ƙurya mai gumin alkhairi. Sai ma ranar sunan, dan ƙila baki san waye mijin naki ba. Shi dai bar shi da muskilancin shi, amma mutum ne mai alkhairi. Ko cikin yan uwa zaki ga kamar bai san me ake ciki ba. Amma da zarar abu ya same ka shine mutum na farko da zai fara kawo maka ɗauki. Har a cikin gidanmu ba shi da bambanci. Wajen aikin shi ma suna yaban shi na tsare haƙƙin aikin shi, sannan yana kyautatawa na ƙasa da shi. Na ce haka ne, duk da dai ba komai na sani na halayen nashi ba. Ta katse min tunanina ta hanyar cewa Haka Yaya Kabir ya taso kafin ya kwaso auren wata kabila ta raba shi da kowa. Yanzu ma al'amuran sun yi sauƙi, shine har yakan yi alkhairi. Uwar gidan tashi ma dan tsaye take. Har muka rufe hirar ta bar ni cike da tunanin waye mijina. Don a gaskiya ko ni a farkon zamana da shi, kallon da nake mishi irin na 'ya'yan masu da shi ɗin nan ne masu baƙin girman kai da rashin ganin ƙimar jama'a. Sai da muka daidaita na fahimci da yawa cikin zaton shi nake, ba haka ba ne. Mutum ne marasan hayaniya, muskili ne. Ko ma'aikatan gidan ina yawan ganin yana musu alkhairi, ba sai albashinsu ya zo ba. Mai yawan kusanta kanshi da Allah ne ta hanyar istighfari, ga yawan sauraron karatun Alƙur'ani da ban taɓa ji yana sauraron kiɗa ba. Har mamakin daɗewar da ya yi a Turai nake yi, yake kuma da wannan kyawawan ɗabi'u. Yanayin aikinsu kowa ya san kowane irin lokaci za a iya buƙatar su. To haka zai tsallake ni komai dare, ko da kuma me yake yi a lokaci. Ban taɓa ji ya yi ƙorafi ba, mutum ne mai ƙwazo ƙwarai akan aikin shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.